Sheikh Idris ya yi kaca-kaca da Sheikh Qaribullah. Wadda ta zagi su Ganduje ta yi godiya akan afuwar da aka yi mata. Fitaccen malamin Izala ko kuma a ce Salafiyya wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi kaca-kaca da fitaccen malamin Qadiriyya wato Sheikh Qaribullah Sheikh Nasir Kabara, inda ya masa abin da Bahaushe ke cewa wankin tatas. Idan za ku tunawa a lokacin baya kaɗan kamar sati 2 da ya wuce, an ga malamin Qadiriyyan wato Sheikh Qaribullah ya samo wani ɗan ƙaramin dutse wanda yake cewa wannan dutsen ya samo shi ne daga cikin dutsen Uhudu, wanda kuma duk musulmin duniya ya san cewa dutsen Uhudu dutse ne na musamman kuma mai daraja, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da bakinsa mai albarka ya faɗa cewa yana son dutsen Uhudu, don haka wannan ya isa yasa ya zama dutse na daban kuma na musamman. To Sheikh Qaribullah da ya samo wannan dutsen wanda ya ɗaga shi da hannu a cikin taron al'umma, inda yake nuna wa mutane cewa ga wani gagarumin ci gaba da aka samu wato na mallakar dutsen Uhudu, ko kuma a ce wani ɓangare daga jikin dutsen Uhudu. To tun ma dai kafin wannan, a baya ma an taɓa yin wani abu makamancin haka, inda Sheikh Qaribullah ɗin ya samo wani gashi dogo baƙi mai kyau yana sheƙi, inda Sheikh Qaribullah ya tabbatar da cewa ai wannan gashin gashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda bayan malamin ya gama nuna mutane wannan gashin, sai kuma aka je wani ankiltaccen guri a cikin gidan Qadiriyya aka ajiye gashin. To Sheikh Idris da ya ce duk wannan abubuwan da Sheikh Qaribullah yake yi ba komai bane face zuƙi ta malle, tatsuniya da kuma labarin ƙanzan kurege. Wato dai a cewar Sheikh Idris babu wani dutsen Uhudu ko kuma wani gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sheikh Qaribullah ɗin ya samo, kawai shi dai san inda ya samo wannan dutse da kuma wannan gashi. Amma dutsen ba shi da wata alaƙa da dutsen Uhudu, haka gashin ma ba shi da wata alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cewar Sheikh Idris.
Shehin ɗariƙan na Qadiriyya abokin karatuna ne, Qaribullah, mun yi bayar da shi. Wai yanzu ya ja samu wani curan dutse, wai daga Uhud ya ɗauko, ana ta shafa ana neman tabarruki, dutse fa dan wani curi haka. Kwanakin ba ta zo da wani silin gashi, wai gashin manzo Allah ne ya samu, aka zo ana ta wanke mutane suna sha. Wai ya samu dan, wai a jikin kyallen kaba ma da ake nan da ta, wai ya dan samu dan wani ɓangaren sa shi ma ya kawo. Ai malamin bid'a, jirgin bid'an ka shiga ya kai ka wuta. Ya kawo hadisin da manzo Allah yake cewa Jabal Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna. Eh haka ne, haka manzo Allah ya faɗa. Amma manzo Allah ya ce a shafa shi a nemi tabarruki, a nemi tabarruki da shi. Sabon manzo Allah 70 aka kashe a jikin dutsen, me yasa dutsen bai hana musu mutuwa ba? Har Hamza yana cikin babban manzo Allah, ga sunan shuhada mutum 70 aka kashe a yaƙin Uhud a jikin dutsen ne. Me dutsen me kare su? Dutsen bai amfanarwa, bai cutarwa. Sai sa Umar da yazo yana dawafi cikin dutsen Hajarul Aswad, yace alamun annaka jabal la tadur wa la tanfa, sai na san kai dutse ne, baka amfanarwa baka cutarwa. Walaula lam ara rasulullahi sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace wallahi kai dutse ne, baka cutarwa baka cutarwa, ba dan naga manzo Allah yana subbantan ka wallahi ni ma da ban sumbance ka ba dutse. Kaga kaji masu tauhidi. Amma kaga wani dan bidiya ya je ko masu ko me ma tabbaci ma dutsen wanda ya samu. Ta yi masu aikin da kiyaye a Kano sai dan fasa dutse ya je dan ɗauko masu aikin hanya. To tunda su mabiyan dibgaggu ne muredai, duk abin da ya faɗa ba sa musu. Ta yi ana aikin hanya ne ya je dan ɗauko na ɓangare ya zo ce musu dutsen huɗu, kuma za su yadda. An ce ka zauna shi a gaban shai kaman gaban gawa gaban mai wanka, baka motsa komai kai, duk abin da ka faɗa maka sami na wa dana.
To wannan kenan. A wani labarin namu kuma, budurwar nan 'yar TikTok mai suna Firdausi, wadda ta jero sunayen wasu jigajigai shugabanni a Najeriya, ta yi musu wankin babban bargo, ta kutuntuma musu manya-manyan ashariya, babu irin zagin da bata yi musu ba, sannan kuma ta yi barazanar cewa za ta saka bom a jikinta domin ta je tashi da ita tare da su, wato dai za ta zama 'yar ƙunar baƙin wake a kansu, wadda daga ƙarshe hukumar farin kaya ta DSS ta je har gida ta yi ram da ita, aka kuma kai ta wani guri aka ajiye ta inda ba a san ko ina ba ne.
To hakikanin gaskiya dai, idan da a ce za a lissafa sunayen masu sa'a a wannan shekarar, to ya kamata a saka da wannan budurwa wato Firdausi, domin kuwa irin girman abin da ta aikata babu wanda ya tsammanin za ta fito a wannan ɗan lokacin. Kwatsam kuma sai gashi ta fito, kuma babu ma abin da aka yi mata na wani cin zarafi ko kuma wulakanci. Ma'ana haka kawai aka sake ta salin alin, sai ɗan gargaɗi da aka yi mata na cewa kar ta sake a nan gaba. Idan yanzu ka zagi wani talaka, kai kace-kace da shi, ka ci mutuncinsa, kuma har kai masa barazanar cewa za ka kashe shi, to idan har aka kama ka akan wannan laifi, to kai da fitowa fa sai lokacin da Allah ya yi. Balle kuma a ce ba akan talaka kai ba, kayi ne akan shugabanni, kuma shugabannin ma jigajigai na ƙasa. Laifin da Firdaus ta aikata shine ta yi barazanar cewa za ta saka bom a jikinta ya tashi da ita, tare da alƙaliyar nan da ta yanke hukunci a shari'ar Kano, wato shari'ar Abba Gida Gida da Nasiru Gawuna. Sannan ta yi barazanar cewa idan za ta samu dama za ta iya saka bom a jikinta ya tashi da ita tare da Kashim Shettima, wato mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Sannan ta kuma irin wannan alwashi akan Abdullahi Umar Ganduje da Nasiru Yusuf Gawuna da kuma Dauda Kahutu Rarara. Abin kuma bai tsaya iya haka ba, sai da ta haɗe su gaba ɗayansu ta yi musu zagin tsamar tsaki. Babu irin kalar mummunan zagin da bata yi musu ba, wanda a baya duk mun kawo muku labaran da kuma bidiyon budurwar akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla. Abin da kuma ya bawa mutane mamaki shine bayan hukumar farin kaya ta DSS ta kama wannan budurwa har gida, kwatsam sai aka sako ta, ko cikakken kwana 3 ba ta yi ba a hannun jami'an, duk da cewa kuma ita 'yar talakawa ce gaba da baya, ba wai iyayenta wasu jigajigan 'yan siyasa ba ne ko kuma hamshakan masu kuɗi. To wannan ne da ya sa ita wannan budurwa tare da mahaifiyarta da 'yar uwarta suka fito suka nuna jin daɗin su, sannan suka yi godiya akan wannan gagarumar afuwa da aka yi musu. Ga kuma sautin muryarsu a taƙaice kamar yadda muka samu daga Freedom Radio.
Sunana Firdaus Musa Ahmad.
To me ya kawo ki nan gurin?
Eh, sanadiyar TikTok ne da na yi zage-zage, na zage shugabanni. So dalilin da yasa na zo nan kenan.
To a cikin magana ki kin ce za ki saka bom. Wai zai baki bom ɗin, a ina za ki samu?
Eh to ni kawai gaskiya na faɗa haka ne, amma ni bani da wata alaƙa da bom da duk abin da na faɗa, kawai dai na faɗa ne wallahi.
To me yasa kika faɗa?
Wallahi kawai raina ne ya ɓaci a lokacin da aka ce min wai an soke takarar Abba. To ni kuma kawai abin ya ɓata min rai, kawai sai na shiga ɗaki na kulle na kafa ring light kawai na bidiyon.
To yanzu ga ki, wani roƙo kike da shi?
Eh to ina roƙon tun daga kan mai girma Vice President da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Gawuna da duk wanda dai na taɓa a bidiyon, don Allah ya yi haƙuri ya yafe min, insha Allah ba zan ƙara ba. Sannan hukuma ma ina roƙonta don Allah da ta yi haƙuri ta yafe min, insha Allah hakan zai zamto izina a gare ni.
Yanzu idan kika ƙara kuskure irin wannan kika zagi wani, me ya kamata a yi miki?
Eh, na yarda da hukunci daidai da ni yadda ya dace.
Yanzu kin gane cewa abin da kika yi din ba daidai ba ne?
Eh, na gane ba daidai ba ne gaskiya. Insha Allah ba zan ƙara ba. Insha Allah.
Firdausa, a zaman ki a nan DSS din akwai abin da aka yi miki ko duka ko gwala-gwala ko wani abu makamancin haka?
A'a, ba mun komai ba.
An baki abinci?
Eh, an bani.
Kuma an baki gurin kwana?
Eh, an bani.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, na gode.
To bayan dai Firdaus ta gama yin wannan jawabi cikin yanayin nadama da kuma da na sanin abin da ta aikata, ita ma mahaifiyarta da 'yar uwarta sun yi godiya ga hukuma da suka yafe mata suka yi mata afuwa, inda mahaifiyarta ta yi alkawarin cewa za ta sa ido a kanta ta yadda nan gaba ba za ta ƙara maimaita makamancin irin hakan ba. Kuma mahaifiyar Firdausin da 'yar uwarta sun yi bayanin ne a lokacin da suka je karɓarta, wato daga hannun hukumar farin kaya ta DSS. Ga dai abin da mahaifiyar Firdausin take cewa.
To Hajiya, ya sunanki?
Amina.
To Hajiya Amina, ga wannan yarinyar ga ta a hannun jami'an tsaro, amma za a yi mata afuwa saboda roƙo da aka yi. Wani alkawari zaki na cewar zaki sa ido ba tare da ta ƙara irin wannan katobarar ba?
Eh, insha Allah zan sa ido sosai in gani ba za ta ƙara yi ba, kuma na gode wa jami'an tsaro, Allah ya saka musu da alkhairi.
To ke fa yayarta, me zaki ce? Ku kuka roƙo cewa a taimaka a yi haƙuri a ƙyale a sassauta mata, gashi an amsa roƙonku, wani alƙawari ku za ku yi na cewar za ku sa ido ku tabbatar ba ta ƙara shiga irin wannan gangancin ba?
Insha Allah ba za ta ƙara ba, za mu tsaya sosai tsayin daka a kanta in Allah ya yarda. Wannan ya zama izina a gare ta.
Allah kuma ya kare mu baki ɗaya.
Yanzu haka dai tuni an sallami Firdausi bisa sharaɗin cewar za ta sanya wa bakinta amawali kuma za ta yi siyasa ba da gaba ba. Don haka sai mu ce Allah ya kiyaye na gaba.